Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nur Alhayat, kashi na 15, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Zainab Sadiqatul Umar da kuma Shamsiyya suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kafin ƙarfe 1 Kyauta ta gama shinkafa da miyar ta fito falo. Daidai saukowar Anti Khadija downstairs. Tun a stairs ta buɗe baki tana kallon Khadija da gaba ɗaya hankalinta yana kan TV. Kyauta na ganin ta ta yi ƙasa da kai za ta koma kicin ta ƙwalo mata kira. Sai a sannan Khadija ta miƙe da sauri. Cike da isa Anti Khadija ta ce, "Ba ki gaya ma yarinyar nan ƙa'idojin gidan nan ba ne, Kyauta?" Kyauta ta ce, "Ban kai ga gaya mata ba, Hajiya. Tun ɗazu ina kicin ne, da na san nan ta zauna tana kallo da ba zan bar ta ba, ki yi haƙuri, Hajiya." Anti Khadija ta kalli Khadija fuskar ta a ɗaure ta ce, "An ce miki nan ɗin gidan ubanki ne da kika taho kika haƙiƙance a falo kina kallo a matsayinki na mai aiki da aka ɗauka yau?" Khadija ta yi shiru ba ta ce komai ba. A tsawace Anti Khadija ta ce, "Ba magana nake miki ba kike kallo na da sheƙun idanuwanki ba?" Kyauta ta ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, hakan ba zai ƙara faruwa ba idan Allah ya yarda." Anti Khadija ta ce, "Hala ba ki san ita mai aiki aka ita ma ɗauki aiki aka ɗauke ta ba, da za ki bar ta tana kallo ke kuma kina ta aiki a kicin? Ina ce tare ya kamata ku yi aikin." Kyauta ta rusuna ta ce, "Ki yi haƙuri, na ga yarinya ce, Hajiya." Wani kallo ta jefe ta da shi ta ce, "Yarinya, ai iyayen nata sun san yarinya ce suka kawo ta gidan aiki. Maza idan akwai wani aikin ki bata ta tafi ta je ta yi yanzu. Daga yanzu kuma ba na son sake ganin kina aiki ita kuma tana zaune." Kyauta ta juya da sauri ta ce, "To Hajiya." Bin bayanta Khadija ta yi, Anti Khadija ta dakatar da ita ta ce, "Daga yau na sake ganin ki zaune cikin falon nan, wallahi sai na lahira ya fi ki jin daɗi, gayyar tsiya kawai." A hankali Khadija ta ce, "I'm sorry ma." Daga haka ta bi bayan Kyauta da sauri. Kyauta ta fusgo ta bayan sun shiga kicin ɗin ta ja kunnenta ta ce, "Kin ga za ki fara ja min matsala ko? Da na ce ki wuce daga kicin ce miki na ki je ki yi kallo?" Khadija ta girgiza mata kai kamar za ta yi kuka. Kyauta ta nuna mata can wani gefe ta ce, "Tafi ki je ki zauna, wawiya kawai. Dole ne sai kin yi kallo har waccan bazawarar za ta dinga yi miki gori. Ba ta san a kowane lokaci mutum yake ba sai ta yi ta sa shi aiki. Banda haka ma uban me zai kawo mu gidan nan?" Khadija ta yi dariya har da ƙyaƙyatawa ta ce, "Anti, ki rabu da ita kawai, lokacinta ne." Hararta Kyauta ta yi ta juya ta ci gaba da abin da take. A dining Kyauta ta jera lunch ɗin. Duk mai son ci a nan zai je ya ɗiba. Ta ɗau wani ƙaton roba ta kusa cika shi da shinkafa da nama. Ta fita falo tana leƙe. Dawowa ta yi da sauri ta miƙa Khadija ta ce, "Maza tashi ki kai ɗakina. Da sauri ki ajiye a bayan ƙofa ki rufo ɗakin." Khadija ta miƙe ta karɓi abincin ta fita da sauri. Har za ta shiga ɗaki ganin Aliyu ta tsaya. Sai kuma ta nufe shi. Har gun stairs tana nuna masa abincin ta taɓa baki ta ce, "Ka ga anti mai girki ta ce in kai mata abincin nan ɗaki da sauri. Maybe ma abincin duka ta kwashe, har da kai ma ba za ka samu ba, saboda ba komai a tukunyar. Na ganta lokacin da take zuba ruwa." Aliyu ya rungume hannunsa ya haɗe rai ya ce, "Daga ina kika sani?" Tana riƙe roba abincin da kyau saboda tururin da yake yi ne ta ce, "A nan gidan mana." Tura ta yi baya da sauri har sai da ta kusa faɗuwa. Shi ma ya koma baya ganin ta saki roba hannunta gaba.
Gaba ɗaya uban shinkafar da miyar da naman suka tarwatse a ƙasan tiles. Har kan stairs ta zaro ido ta toshe baki kamar za ta yi kuka ta ce, "Shi kenan ka zubar. Wallahi ba ni ba ce ba, kai ne ka zubar. Ka zubar ma anti mai girki abinci." Kyauta ta fito da gudu daga kicin jikinta na rawa jin ƙarar faɗuwar roba. Gamewa ta yi gun ganin Khadija can bakin stairs ga tilin shinkafa a zube a ƙasa. Za ta koma kicin suka yi ido huɗu da Aliyu. Ta sake dawowa da gudu bakinta na rawa ta ce, "Subhanallahi, ta zubar. Ban san ba za ta iya ba. Dama nawa ne da nata da na so Usman." Khadija da ta ɗaga hannu da sauri ta ce, "No anti mai girki, ba ni ba ce ba fa. Shi ne ya tura ni baya kawai abincin ya faɗi a hannuna." Aliyu ya tsallake abincin ya bar wajen. Kyauta ta koma kicin da gudu ta ɗauko wani ƙaramin roba ta dawo. Ta dinga kwashe shinkafar tana zuba a babbar roba. Khadija ta ce, "Amma dai ba a haka za ki ci ba ko?" Ko kallon ta Kyauta ba ta yi ba ta gama kwashe abincin ta kai ɗakinta da gudu ta fito. Ta shiga kicin ta fito da abin shara. Cikin 'yan mintuna kaɗan ta gama gyara ta goge. Sai a sannan ta miƙe tana hararar Khadija ta ce, "Ai yau sai dai yunwa ta kashe ki a gidan nan, ba dai ni kika yi niyyar tozartawa ba, yanzu da bazawarar can ta sauko ba bawan Allah nan ne ya gani ba ya zan yi da raina?" A hankali Khadija ta ce, "Ki yi haƙuri." Kunnenta ta ja ta ce, "Ba zan yi ba. Sai kin gaya wa 'yan garinku yau da yunwar cikinki. Sha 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 kawai." Daga haka Kyauta ta koma kicin da sauri. Khadija ta langwaɓar da kai ta bi ta da kallo. Da ƙyar Khadija ke cin shinkafar tana yi tana kallon shi da kyau ko za ta ga datti a ciki. Kyauta sai hararta take tana ci a hankali kwance. Khadija ta ce, "Amma anti mai girki, me yasa baki zuba mana wani ba?" Kyauta ta ce, "Kika sake min ce min anti mai girki sai na ɓalla miki mari. Anti mai girkin gidanku? Na ce idan ba za ki ci ba ki ɗau naman ki tashi ki bani waje, ni zan iya ci. Ƙila ma gidan da kika fito ba a taɓa yin abinci mai daɗi irin wannan ba." Khadija ta zaro ido ta ce, "Matar gidan kan kullum haukarta take yi wai abinci. Ba ta taɓa irin wannan abincin ba." Kyauta ta ce, "To ki rufe min baki ki ci abinci, yanzu yaran gidan za su dawo daga makaranta." Khadija ta ce, "Okay." Jin shigowar mota Kyauta ta bar ma Khadija sauran abincin ta miƙe da sauri ta ce, "To ga su can. Idan kin cinye ki fito da roba ki kai kicin." Daga haka Kyauta ta fita. Yara uku ne suka shigo falon sanye da kayan makaranta. Ɗaya kamar Khadija take, tana JSS3 ne. Ɗaya kuma tana SS1, babbar cikinsu kuma tana SS2. Khadija ta fito riƙe da sauran abincin ta tsaya a bakin ƙofa tana kallon yaran. Gaba ɗaya dining suka nufa, kowacce na cewa, "Yaya, ina yini?" Aliyu da ke zaune gun yana amsa musu gaba ɗaya. Babu wacce ta gaida Kyauta da ke ta musu sannu da zuwa. Duk suka wuce sama. Banda ya ƙaramar cikinsu sa'ar Khadija. Kyauta ta washe baki ta ce, "Yauwa, sannu anti Khadija. Ya makarantar?" Yarinyar da ita ma sunanta Khadija ta ce, "Alhamdulillah, Kyauta wace ce wannan take kallon mu?" Kafin Kyauta ta ce komai Khadija ta turo baki ta ce, "Ni ba kallon ku nake ba." Daga haka Khadija ta shige kicin da roba hannunta. Duk wannan abin Aliyu na kallon su daga dining. Yarinyar ta juya da sauri ta tafi gunsa ta ce, "Ya Aliyu, wace ce?" Ya kamo hannun ƙanwar tashi ya ce, "Ki tambayi momi." Yarinyar ta ce, "Okay." Daga haka ta wuce sama. Kyauta na cewa ta cire yunifom ɗin ta yi sallah ta zo ta karɓi abincinta. Kyauta ta bi Khadija kicin ta jawo ta fuskar ta a ɗaure ta ce, "Ke fa ba ruwanki da yaran gidan nan, na ga kin fara musu fitsara. Ki tsaya a matsayinki, idan ba haka ba bazawara ta ishe ki ma a cikin gidan nan." Ƙarfe 4 duk yaran gidan sun gama shirin tafiya Islamiyya. Kyauta ta haɗa socks ɗinsu gaba ɗaya da yunifom ɗin autar momi da ake kira da baby saboda sunan Anti Khadija gare ta za ta wanke. Kallon Khadija da ke tsaye kanta ta yi ta ce, "To ni dai kin tsaya min kamar wata soja."
Ki tafi can dining area ki kwaso duka plate ɗin wajen. Saura kar ki yi a hankali. Khadija ta ce to, sannan ta wuce ciki. Babu kowa dining area sai plate na shinkafa da suka ci. Khadija na ganin Anti Khadija a falo zaune tana gyara baby hijab, ta yi saurin ɗauke kanta ta shiga haɗe plate ɗin waje ɗaya. Murya ɗaya daga cikin 'yan matan falon ta ji tana cewa, "Anti, wace ce waccan yarinyar wai?" Anti Khadija ta taɓa baki ta ce, "Sabuwar 'yar aiki ce." Baby ta zaro ido ta ce, "To ina Kyauta kuma za ta tafi?" Anti Khadija ta ce, "No, ba inda za ta tafi." Baby ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Better, saboda ni ba na jin ina son wannan yarinyar. Gaba ɗayanta fa jibe ta wata ƙazama da ita." Wanda direba yake ne ya sa Siyama da Anisa suka miƙe riƙe da jakar islamiyyarsu. Suka yi ma Anti Khadija sallama suka fita. Anti Khadija ta ce, "Ba na son ki dinga magana da ita, don haka babu ruwanki da ita, 'yar aikin gida ce, kin ji takwara?" Baby ta ce to. Hararar da ta yi ta fice daga falon. Khadija ta ƙi ɗaukan komai a dining ɗin, ta fita gun Kyauta da gudu tana kumbure-kumbure. Kyauta ta ce, "Ina kwanukan?" Ta fashe da kuka ta ce, "Anti mai girki, kin ga yarinyar nan har da neman tsokana ta ko? Shi ne har da ce min ba abin da na iya, wata ƙazama da ni. Kuma anti mai ihu ta ce mata ni 'yar aikin gidan nan ce." Kyauta ta taɓa baki ta nuna mata wani dakali ta ce, "Tafi can ki zauna, ni dai ba ruwana, idan kina kallon 'yan gidan nan sai sun dake ki, kuma sun daki banza, ni ma ba ƙyale ni suka yi ba, gwara ma bebin ma a cikinsu idan ba iskanci ba. Ba aikin aka kawo ki ki yi ba ne, ai sunanki 'yar aiki, za ki jawo shi idan an gaya miki haka." Khadija ta turo baki ba ta ce komai ba. Kyauta ta gama wankin ta tafi ta kwaso plate ɗin ta gyara dining ɗin. Khadija ta haɗa ma kayan wanke-wanke can bakin famfo. Saboda idan ta barta ta yi wanke-wanke a kicin za ta jiƙa kicin ɗin. Ita kuma ta shiga girka dinner. Da ta leƙa sai ta ga kamar ba a wanke-wanken. Daga ƙarshe fusgo ta ta yi daga bakin famfon ta tura ta waje ɗaya ta shiga wanke-wanken tana bala'i. Khadija ta toshe baki kar ta yi dariya. Jin har da kiranta wata lazy. Har kusan magariba Khadija na kusa da Kyauta a kicin. Komai Kyauta ta sauke kan wuta sai ta ba buɗa mata hannu za ta ɗanɗana. Tun Kyauta na mata haka da mugunta tana ƙona ta da cokalin miya har ta gaji ta ƙyale ta. Wai ita komai sai ta ɗanɗana. Zuba mata ta a ɗan ƙaramin filet, Kyauta ta samu wani roba ta zuba duk farfesun da ta yi mai yawa a ciki. Ba ta yi gigin ba Khadija ba ta ce, "Tafi ki leƙa su waye a falo." Khadija ta dawo ta ce, "Ba kowa anti mai girki." Kyauta ta fita da sauri ta buɗe ɗakinsu ta ajiye musu a bayan ƙofa, sannan ta dawo ta jera komai a kan dining. Bayan ta ba Khadija na su Usman mai gadi ta kai musu. Kyauta na gama tsaftace kicin ɗin suka wuce ɗaki da Khadija. Sai a sannan ta zauna ta fusgo Khadija ta ce, "Ke ba kya sallah ne hala?" Khadija ta ce, "Ina yi mana. Ba ni da hijabi yanzu." Tura ta bayi Kyauta ta yi ta ce, "Ni ina da shi ai." Khadija na zaune a kan ɗankwalin Kyauta da ta shimfiɗa mata ta yi sallah tana ta kallon Kyauta da ke addu'a, ta idar da sallah ita ma. Muryar Momi Kyauta ta ji ta shafa addu'ar ta miƙe da sauri ta fita. Khadija ma ta bi bayanta da sauri. Momi ta ce, "Ki zuba ma Aliyu abinci zai wuce aiki yanzu. Ko kun ci abincin?" Kyauta ta yi ƙasa da kai ta ce, "Zan zuba masa yanzu Hajiya, mu kuma yanzu za mu zuba." Momi ta ce, "To sai ki ɗebar muku har da farfesun." Kyauta ta ce, "To shi kenan, mun gode Hajiya." Momi ta ce, "To ya tana ƙoƙarin aiki kuwa ita?" Momi ta faɗa tana nuna Khadija. Kyauta ta ce, "Eh ba laifi Hajiya." Momi ta juya ta ce, "To shi kenan." A dining Kyauta ta ɗibar ma Aliyu nasa abincin a plate ta zuba masa. Sanin ba ci zai yi ba ma.
Sama ta tafi kai masa, Khadija tana biye da ita. Ta kwankwasa masa ƙofa, ba a ɗau lokaci ba ya buɗe yana gyara rigar shi. Kyauta ta ce, "Ga abinci yallaɓai." Kallo ɗaya ya masu ya karɓi tire ɗin da Kyauta ta miƙa mishi ya ce, "Na gode." Khadija ta ce, "Nan ne ɗakin ka?" Bai ce komai ba ya rufe ƙofarsa. Kyauta ta ja Khadija suka sauka. Ta shiga ɗaki da ita, ta haɗe hannayenta biyu ta ce, "Ke wai don gidanku ina ruwanki da likitan gidan nan ne? Kin taɓa sanin sa ne idan ba shishshigi ba?" A hankali ta ce, "Ki yi haƙuri." Kyauta ta ja bakinta da ƙarfi haɗe da dungure ta ta ce, "Sai na cire miki wannan mayun idon naki idan kika sake yi ma kowa magana a cikin gidan nan." Khadija ta gyaɗa mata kai, hawaye cike a idonta. Kyauta ta fita ta bar ta jin alamar su Baby sun shigo gidan daga makaranta. Kafin Kyauta ta sallame su ne ta dawo ciki har Khadija ta yi bacci. Tashinta ta shiga yi ta ci abinci. Cikin magagin bacci take cewa, "Umma, na ƙoshi." Kyauta ta ɗebo ruwa ta yarfa mata a fuska, da sauri ta farka gaba ɗaya Kyauta. Ta ajiye mata abincin a gabanta ta shiga bayi don yin alwala. Ko da ta fito Khadija bata ci abincin ba, ta koma bacci. Hakan ya sa ta ce, "Ke kika sani." Ɗaga ta ta yi ta kwantar ta zauna cin abincin ita kafin ta yi sallah. Washegari Kyauta na idar da sallah ta fita ɗaura breakfast. Tana gama fere dankali ne Anti Khadija ta shigo kicin ɗin. Kalle-kalle ta shiga yi kafin ta ce, "Ina wannan yarinyar take?" Kyauta ta ce, "Ina kwana anti." Anti Khadija ta ce, "Lafiya, ina yarinyar na ce?" Kyauta ta ce, "Na aike ta ɗaki shiru-shiru." Fita Anti Khadija ta yi ta buɗe ƙofar ɗakin Kyauta tana yatsuna fuska. Kwance ta tadda Khadija shame-shame a kan gado. Ƙarasawa ta yi ta maka mata duka har sau biyu a baya. Khadija ta farka a rikice. Anti Khadija ta fusgo ta ta ce, "Ko 'yan gidan gaba ɗaya sun tashi, bare ke shegiya. Hakan za ki yi aiki a gidan nan? A ƙirga har 10,000 a ba mai iyayenki jiya, ki yi ma mutane shame-shame kina bacci a kan gado har yanzu." Khadija ta sauka kan gadon hawaye cike a idonta ta ce, "Anti, ki yi haƙuri." Fusgo ta Anti Khadija ta yi ta tura ta waje da ƙarfi ta ce, "Fita ki je ki kama ma Kyauta aiki, ko ita ɗin baiwar ki ce. Ina ce yanda ake biyan ta haka ake biyan ki ke ma." Khadija ta wuce kicin da sauri tana hawaye, Anti Khadija ta biyo ta har kicin ɗin ta ce, "Maza haɗa wanke-wanken nan ki fita ki yi." Da sauri ta dinga fita da plate ɗin waje, hawaye na sauko mata. Ita dai Kyauta bata ce komai ba har Anti Khadija ta fita kicin ɗin. Khadija ta ɗau cups guda uku za ta fita da su. Kyauta ta yi tsaki ta ce, "Maza mata ta ƙi zaman aure, duk ta zo ta addabi mutane a gidan nan. Ke kuma ai kin ga sakamakon bacci kamar matacciya." Khadija ta yi bata ce mata komai ba ta fita. Kyauta ce ta yi wanke-wanken bayan ta sallami 'yan makaranta, Khadija na mata ɗauraya. Ƙarfe 9:30 Momi ta sauko za ta fita aiki. Bayan sun gaisa da Kyauta ne ta haɗa mata breakfast a dining, Momi ta ce, "Ina Khadija?" Kyauta ta ce, "Tana can tana shara." Momi ta ce, "Okay Kyauta." Ta koma kicin bayan ta gama haɗa Momi shayin, sanin Gimbiya na can sama tana bacci yanzu haka. Kallon Khadija ta yi ta sa dankali da ƙwai da shayi a gabanta ta ƙi ci. Kyauta ta ce, "Au ba za ki ci ba?" Khadija ta kalle ta ta ce, "Ina ci." Sai kuma ta fara kuka. Kyauta ta ce, "Samun waje, wato duk da lafiyayyen abincin da ke gabanki har kuka kika samu damar yi ko? Ƙila ma a gidan da kika baro ba ki samun irin haka." Khadija ta miƙe tana kuka, ta ɗaga rigarta tana nuna ma Kyauta bayanta ta ce, "Anti mai girki, har yanzu fa zafi wajen da ta doke ni yake min." Kyauta ta buɗe baki ganin shatin hannun Anti Khadija a bayanta ta ce, "Tab ɗin, to Allah ya isanki, kuma insha Allahu a bazawara za ta ƙaraci rayuwarta. Ni kam ko yanzu na bar gidan nan na san zan samu mijin aure, ita kuwa wallahi sai dai ta ga ana yi. Kuma ina jin ita ma ta bar 'ya'yanta a wani gidan. Insha Allahu haka za a yi ta cin ubansu ana gallaza musu."
Kyauta ta sauke rigar ta ce, maganinki kenan ke ma dai. Gobe sai ki jira a tashe ki ai. Daga haka Kyauta ta ci gaba da aikinta. Da sauri Kyauta ta fita jin Momi za ta wuce gun aiki. Ta gama sauraron abin da Momi ke ce mata ta rusuna ta ce, "Insha Allah Hajiya, Allah ya tsare hanya." Tsaye jikin ƙofa Momi ta hango Khadija ta ce, "How are you?" A hankali ta ce, "Good morning ma." Momi ta kalli Kyauta ta ce, "Anya baki cika ma yarinyar nan aiki ba kuwa Kyauta?" Da sauri Kyauta ta ce, "Wallahi ko ɗaya Hajiya, ki tambaye ta, ba na cika ta da aiki." Momi ta ce okay, sannan ta mayar da dubanta kan Khadija ta ce, "Ni na tafi aiki. Ina fata kin yi breakfast." Ta gyaɗa kai ta ce, "Na yi anti, goodbye." Daga haka ta nufi ƙofa. Kyauta ta raka ta tana mata Allah ya kiyaye hanya. Momi na fita da motar ta Kyauta ta koma kicin, ta kwashi sauran kayan wanke-wanken ta tafi wankewa a waje. Khadija na ta tsaye bakin ƙofar kicin ɗin Aliyu ya shigo gidan. Tunda ta kalle shi bata sake kallon shi ba har ya wuce sama. Bayan kusan minti 20 ne sai gashi ya sauko, har lokacin Khadija na gun da take a tsaye. Ya shiga kicin ɗin ya haɗa abin da zai haɗa a kwaf ya fito. Har ya wuce ya juyo ya ɗaure fuska ya ce, "Baki iya gaisuwa ba ko?" Turo baki ta yi ta ce, "Good morning." Daga haka ta juya ta wuce gun Kyauta a waje. Ya kusa sakan 20 a tsaye kafin ya juya ya wuce sama. Ruwan wanka Kyauta ta haɗa mata bayan sun koma ɗaki Khadija ta ce, "Anti mai girki, ni fa ban yi brush ba kika bani abinci." Kyauta ta ce, "Ni na hana ki brush ɗin?" Khadija ta langwaɓar da kanta ta ce, "To su Fauziya sun ɓatar min da nawa ma a gidansu." Kyauta ta ce, "Oho. Tafi ki yi wanka, ga ruwa can." Khadija na fitowa daga wanka ta ba ta Vaseline ta shafa sannan ta fito mata da ɗaya daga cikin kayanta. Ta linke bayan ta kwaso mata su jiya. Khadija ta ce, "Anti mai girki, kin san wa ya siyo min waɗannan sababbin kayan?" Kyauta ta ce, "Oho." Khadija ta ce, "My lovely Umma." Kyauta bata sake kula ta ba ta fusgo ta, ta lafta mata uban kwalli a ido, ta shafa mata farar fauda a fuska sannan ta ce, "Wuce can baya ki zauna, kar ki shigo gidan nan sai na kira ki, na gaji da surutunki." Khadija ta ce to, sannan ta fita da kalinta da ta saba zama ta zauna bayan ta tsinka flowers da yawa ta dinga yin jakar hannu da su kamar yadda aka koya musu a makaranta da daɗewa. Kamar an ce ta ɗaga kai ne suka yi ido da Aliyu da ke kallonta, ta ɗauke idonta ta ci gaba da abin da take. Bayan wani lokaci ne ta ɗaga kai ta sake ganin shi zaune a balcony ɗin. Gajiya da zama ta yi ta shiga ciki ta buɗe ƙofar Kyauta a hankali ta ganta kwance tana bacci. Shiga ta ita ma ta kwanta gefenta, nan da nan kuma baccin ya ɗauke ta. Da yamma Momi na zaune a falo da Anti Khadija da ita ma dawowarta gidan kenan tun ɗazu da ta fita. Khadija ta fito daga ɗaki bayan ta ajiye kayan kyauta da Kyauta ta bata. Momi ta kira ta ta ƙarasa falon ta durƙusa ta ce, "Anti, gani." Momi ta ce, "Me da me babu a kayanki?" Khadija ta yi shiru tana nazari, can ta fara lissafo su da ‘yan yatsunta. Ta ce, "Ba ni da toothbrush da toothpaste. Ba ni da towel. Pant ɗina kuma guda shida ne da ummata ta siya min, sauran su Fauziya sun sace min. Ko vest ma ba ni da shi, kuma ba ni da mai da zan dinga shafawa. Anti, har da na gashi na." Murmushi kawai Momi take, Anti Khadija kuwa ta haɗe rai kamar ba ta taɓa dariya ba. Ali da ke dining yana cin abinci taɓa baki kawai yayi. Momi ta ce, "To in ga kan naki." Khadija ta zama hular kanta. Anti Khadija ta saci kallon dogon gashin Momi. Momi ta ce, "Kai, masha Allah. Ranar Saturday sai ki bar siya ma ke ma a gyara miki ko?" Da sauri Khadija ta zauna a tsorace ta ce, "Anti, ummata ta gyara min ai. Kwanan nan ta kai ni salon." Momi ta ce, "An jima direba zai kawo miki duk abin da baki da shi, kin ji? Kina da takalmi ko?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Amma ya kusa tsinkewa, su Fauziya ne suke sa min."
Momi ta ce, to tashi ki je za a siya miki. Khadija ta yi murmushi ta ce, to anti, na gode, I like you. Daga haka ta wuce kicin gun Kyauta da sauri. Momi na kallon Anti Khadija da har lokacin ranta a ɓace yake ta ce, Khadija, ina tunanin ko in sa yarinyar na a Islamiyya ne su dinga zuwa tare da su Baby da yamma. Kowa ya ganta ya san gidan da suka fito akwai arziki, kawai da yanayin rayuwa ne. Katse ta Anti Khadija ta yi ta ce, Anti Fatima, ki raba kanki. Ki raba kanki da ƙyale, ki ƙyale mutum yadda kika gan shi. Na sha gaya miki su da dama. Su waɗanda suka kawo ta gun aikin sun fa fi ki sanin akwai Islamiyya. Me yasa kike son sa ma kanki matsala ne wai? Tsinannu masu aikin nan da ƙyar suke jira su tura wanda ya kyautata musu cikin rana. Me haɗinki da yarinyar nan ba in dai ba shishshigi ba da neman wajen zama? Momi ta kalli Aliyu da ke ta kallon su ta ce, Abu Turab, yanzu dan na ce a taimaki baiwa Allah nan a sata Islamiyya laifi ne dan Allah? Ya miƙe ya ce, no, ba laifi ba ne mom, sai ma lada da za ki samu insha Allah. Daga haka ya wucewarsa sama. Anti Khadija ta bi shi da wani mugun kallo. Momi ta ce, Ato, baka san yadda Allah zai yi da naka ba gobe. Baka kuma san irin ladan da zai baka ba. Yarinyar nan da take gaya mana ita marainiya ce, don me ba za a ji tausayinta ba? Kika san kuɗin iyayenta a da? Don duk wanda ya ga yarinyar nan ya san ba daga ƙaramin gida ta fito ba. Yanzu idan da Baby ce ta shiga irin halin da nata take ciki, yaya za ki ji? Allah ya rufa min asiri, dan dai kawai kuɗin Islamiyya zan iya biya mata. To ni ban san meye damuwarki ba Khadija. Tsaki Anti Khadija ta yi ta miƙe ta nufi stairs tana cewa, muna nan da ke sai kin yi da kin sani anti. Shi kuma Aliyu ya ci gaba da ɗaure ma ƙarya ƙugu. Daga ganin yarinyar nan shegiya ce kuka haƙiƙance wai a sa ta a Islamiyya a kan wane dalili? Shi aka aiko ta gidan nan? Momi ta ce, aniyarki ta bi ki Khadija, shi yasa kike samun matsala da kowa a rayuwa. Ni dai baki yi halin mahaifanmu ba, Allah ya ji kansu, ni ma ba halinmu ɗaya ba, tur da wannan halin naki. To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.